To, assalamu alaikum. Gaskiya ne, muna ta jin raɗe-raɗi musamman a Kano ta Kudu cewa za a rubuta ƙuri'a ko za a saci ƙuri'a ko za a canza na'ura ko za a yi me. Wannan duk ba wani abu ne mu da ya tayar mana da hankali ba. A dama mun yi zaton za a iya cewa hakan. To amma dai mun ɗauki ƙwararan matakai guda uku. Mataki na farko shine wato za mu ci gaba da wayar da kai da jan hankalin mutane da cewa su tsaya tsayin daka su kare ƙuri'arsu, su hana azzalumi zalunci, su kuma kada su yi zalunci. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, za mu rubuta mu sanar da ita hukumar zaɓe da duk wasu cibiyoyin dimokuraɗiyya da jami'an tsaro, mu ji hankali akan wanda suke irin wannan furuci-furuci. A mataki na uku kuwa shine wato tuni dama Allah cikin ikonsa malamanmu da jama'a gaba ɗaya sun ɗauki mataki na addu'a cewa dukkanin mutumin da yake shirin zaluntar mu a wannan zaɓen, Allah ya yi mana maganinsa, Allah ya karya shi. Mun sani annabi ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta domin ba ta da hijabi zuwa wajen Ubangiji. Da haka muna kira ga mutanen mu su tsaya su yi karanta Qur'ani, su yi tawassali da shi a cikin masallatai, a yi sadaka, a yi salloli a duk inda suke. Duk mutumin da yake ƙoƙarin ganin ya saci ƙuri'a ko ya yi wani abu na zalunci tsakanin ko ɗan siyasa ko jami'in zaɓe ko jami'in tsaro, mun sani Allah ya fi ƙarfinsa, Allah ya karya shi. Kuma mun sani mu muna kira ga mutanenmu kada wanda ya yi ƙoƙari ta koyaya ne wajen zaluntar wani ko rubuta mana ƙuri'ar ƙarya, abin da muka ci a rubuta mana. Kuma mun yi imani, tunda mun yi imani akwai Allah, mun yi imani ranar kiyama gaskiya ce, mun yi imani akwai hisabi, kuma mun yi imani maganar annabi duk inda ya faɗe ta za ta tabbata, cewa ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wayannan matakai guda uku tuni mun tsaya a kansu. Allah ya ba mu nasara, kowa ya je ya ci gaba da harkarsa. A wannan abubuwa nasara tana tare da mu in Allah ya yarda.